Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka, a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000. A mayan ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wurin Dimalan 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
Assalamu alaikum maza da mata, babba da yaro, naku mai magana Dimalan Ali TV. To yau ma gamu da babban bako, ka tsayawa ka saurara ka ji menene za a faɗi a wannan sako, domin wannan babban sako ne daga gidan Sarki Ɗan Isa Mai Allah Foundation. Saboda haka wannan babban bako za ku ji sunansa da wane ne shi daga bakinsa. Bawan Allah, barka da zuwa.
To, barka da Malam.
Masha Allah.
To, jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ni dai ba bako ba ne gaskiya. Wasu sun san ni, wasu ba su san ni ba. Ni sunana Aliyu Umar, wanda aka fi sani da Aliyu Old School, jihar Kano.
Masha Allah.
Ni ne national admin na ƙungiyar ɗaukar al'adun gargajiya sada zumunta. Kuma ni ne national admin na ƙungiyar Jamawa na ƙasa. Kuma ni Bajamushe ne gaskiya.
To. So alhamdulillahi, Malam Aliyu Umar, barka da zuwa, barka da warhaka.
Barka da Malam.
Wato muna so ko za ka iya ba masu kallon mu menene foundation na Sarki Ɗan Isa, na gidan Sarki Ɗan Isa, domin akwai mutane da suke masa bahaguwar fahimta ko kuma ma ban san menene foundation ba ne ko kuma menene. To amma yanzu muna buƙata ka fara ka yi mana ƙarin bayani akan wannan tsari naku na foundation.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, dukan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. A tsira da aminci su tabbata ga annabi Muhammad, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato Dima, na ji daɗin Di Malam ko?
Na'am.
Na ji daɗin wannan tambayar da kamun gaskiya fi sabilillahi.
Masha Allah.
Ka san shi da kake gani ta rayuwa. Yasa Allah ya ce fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamun.
Gaskiya.
Da abin da baka da sani akan sa, to ka tambaya.
Ka tambaya, gaskiya.
Ka tambaya, in Allah da za ka samu ilimi akan wannan abu. Wato shi wannan foundation ɗin na Sarki Ɗan Isa.
Insha Allah.
Wato mutane ne da ba su san menene foundation ɗin nan ba. Ka gane ko?
Na'am.
To shi wannan foundation ɗin da ka sani an yi shi ne, an ƙirƙire shi ne musamman domin a taimakawa al'umma. Wato 'yan dambe, su memba na cikin foundation, makiɗa, tsofaffin 'yan dambe, a masu gidan dambe, maroƙa, da duk wanda Allah ya sa yana sabga irin ta dambe.
Na fahimta, in dai na fahimta dai ƙungiyar dambe dai kawai.
Kun dai ƙungiya ce kai ta dambe.
Yawwa, kana cikin ƙungiya, system na
kana cikin wannan system ɗin wanda za a taimake ka. Kuma ina tunanin mun zo mun gabatar da taro a Kano wanda kai shaida ne, wasu abubuwa sun faru gaban ka, ka yi bidiyo, ka zo ka ga abin ya zama bako.
Har waƙa ma na yi.
Abin da zan ce, alhamdulillah, abin da sa ce maka bako a wurin mutane, za ka ga duk taron da ake na dambe ba a taɓa yin taro irin wannan namu wanda muka yi na foundation Sarki Ɗan Isa ba.
Gaskiya kan hakika.
Duk Najeriya ina gaya maka, mun yi taro kai ni na je wajen taro ɗaya ban san adadin su ba. An yi taro na ƙungiya na supporter na dambe, ban san adadin su ba, amma ban taɓa ganin taron da ya ɗauki hazo kuma ya ba 'yan kallo sha'awa, ya ba 'yan dambe sha'awa, ya ba masu gidan dambe sha'awa irin wannan taro na Sarki Ɗan Isa Foundation. Dalili ko shine taro ne aka zo aka saka, taro ne don a ƙaddamar da tafiya, kuma da taron da aka zo aka yi sai aka saka gasa akan taron nan wanda ɗan dambe zai amfana da wannan taron da aka yi. Kuma an ba mai gidan dambe dama ya zo ya gabatar da wasanni, shi ma ya samu wani abu. An zo an karrama makiɗi, an ɗauki kyautar mashin an bashi. An zo an ba wasu tsofaffin 'yan dambe wanda suka kama sana'a, an ƙara musu jari. An zo an tallafawa mawaƙa. Kai hasali ma dai su kansu wanda suka zo gurin taron na wannan duk garin da ka zo an karrama ka, an ɗauki abu mai ƙwari an baka. Kaga wannan taro ne wanda ce maka ni ban taɓa ganin irin shi ba.
Gaskiya ne. To amma Malam Aliyu Umar, Umar Aliyu duk ɗaya ne.
Duk ɗaya ne.
Masha Allah. To wannan foundation naku dan na ga kamar na Kudawa ne. To a'a, iya Kudawa ne a cikin wannan foundation ko kuwa a'a da Jamus da Gurmaɗa da Kudu da kowa da kowa yana iya shiga wannan foundation naku, domin na ga kamar a ƙungiyance yake tafiya?
To ni malam kawan dariya. Ni yanzu ba Bajamushe ba ne.
Eh, Jamus ne kace.
To ya aka yi zama a cikin foundation ɗin?
Kuma haka ne.
Ya ni Bajamus duk duniya na gaya maka ni ba ɓoyayye ba ne. An san na a social media, ina fito ina maganganu Na hira da mutane da yawa, na hira da Musbahu, na hira da Al'amin Sokoto TV, na hira da Muzambil, na hira da Aliyu Muhammad ɗan jarida.
Na'am.
Kwana biyu ne ma ɗan ja baya ban hira ba.
Eh, gaskiya.
Amma ni ai ba ɓoyayye ba ne. Ni kowa sani ya san ba Jamushe ne.
Gaskiya ne. Na sani tabbas. Ai
To ko jini na ka tsaga za ka ga Jamus a ciki.
Wato lalle bakin Jamus kenan.
Ai magana ta gaskiya, Bakin Jamus ne ni, ko jini na ka tsaga sai ka ga Jamus a ciki.
Eh, masha Allah.
Tunda ni na ga maka ni national admin fa na ƙungiyar jama'a na ƙasa.
Na'am, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ai magana kuma ka ce kudawa ne zalla a cikin wannan foundation ɗin, ai babu shi. Akwai gurmaɗa, akwai jamawa, akwai kudawa, akwai masu gidan dambe, akwai mawaƙa.
Gaskiya ne.
Sannan muna so mu fara ƙoƙarin sa 'yan dambe ma a ciki. Tunda dama foundation da aka gina domin su. Amma yanzu muna tantancewa ne, ka san komai ana kamata a dinga yin shi step by step.
Na'am. To alhamdulillah, kun yi magana cewa wannan tsari ne na taimakon juna. To wane irin tsari kuke da shi a cikin ɓangaren taimakon 'yan dambe akan wannan foundation naku da kuka sa? Saboda tunda an ce na taimako, saboda ƙungiyar dambe aka yi sa, akwai 'yan dambe manya can baya da suka tafi suka yi abubuwa ba su yi achievement ɗin komai ba. Akwai 'yan dambe wanda za ka ga sun samu rauni ko sun samu matsala, an aje su a gefe. Akwai 'yan dambe wanda za ka ga cewa ba sa lokaci ba kuma ba su da masu tallafa musu. Wani irin tsari ne kuke da shi a cikin wannan foundation domin ganin gyara wayannan abubuwa?
Eh, ka mun tambaya wanda na ji daɗin ta gaskiya.
Masha Allah.
Akwai tsare-tsare wanda muke da kansu ma yanzu haka, wanda za mu zo mu ƙara gudanar da taro na biyu a nan jihar Kano 2 ga sallah.
2 ga sallah, na'am.
Eh, 2 ga sallah za mu zo mu ƙara gudanar da taro wanda daga shi kuma za mu nemi Abuja ko birnin Kebbi ko Katsina ko Lagos. Eh, akwai shirye-shirye da muka yi, muke kuma muke gudanarwa, wanda muka tanadar wa tsofaffin 'yan dambe da waɗanda suka samu lalura da waɗanda kuma sun ka zo damben na ƙarfin nasu ya ƙare. So za ka sun daina lokaci yanzu. So duk akwai shirye-shirye da muka shirya za mu gabatar, kuma ce akwai kyaututtuka da za mu yi musu don su taimaka kansu su nemi jari. Samu jari. Ka san ita wannan rayuwa da kake gani, mutum ne akan sana'a ka in ya zo ɗauki ₦10 ya baka, to masoyinka ne.
Eh, gaskiya, daman duk wanda zai baka masoyinka ne.
Yawwa, duk wanda ya ɗauki naira 10 ya baka masoyinka ne. Wanda zai kira ka ma ya ce wani gyara sana'ar ka, mai ƙaunar ka ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi sa muka tsaya muka yi nazari, akwai waɗanda muna tare da su sun samu rauni, akwai waɗanda su damban suke yi kuma ƙarfin su ya zo ya ƙare sun haƙura, akwai kuma wanda sun zo sun yi wa damban gudunmawa, sun yi yaƙi a damban, sun zo kuma yanzu babu abokanan duka. Dole za su sun zo sun haƙura sun yi ritaya. Su ma akwai wani shirye-shirye da tsare-tsare da za mu gabatar in Allah ya yarda nan sati 2 ga sallah, wanda za a zo a gaban mutane, a gaban ku, a gaban duniya, za a musu kyauta da alheri mai kwari insha Allah rabbi.
Masha Allah. To alhamdulillah Malam Ali Umar, wannan ɓangare ka bani amsa yadda ya kamata, kuma wannan harka ce ta ci gaba. Na ji sarki da kansa, sarki mai Allah, sarki ɗan Isa, yana bayanin cewar akan ɓangaren supporters.
Gaskiya ne.
Akwai wanda su ɓangaren su suna yanke wasu abubuwa wanda bai kamata akan ba, yadda dai bayani. To kuna ganin cewa ba kwa tunanin mutane za su ga cewa kamar kuma a'a kun kafa wannan foundation ne zuwa nan gaba kuma za ku iya juya irin yadda suke ƙoƙarin aikatawa?
To alhamdulillah di malam. A ka san ita rayuwa ita na gaya maka mutane ne wanda idan baka san abu bai kamata a ce ka fito ka yi bayani akan sa ba.
Na'am, gaskiya ne.
Tun kafin wannan foundation ɗin namu ya fara functioning a san shi a duniya, mu muna ɗaya daga cikin wanda muke ta kiraye-kiraye cewa wannan abubuwan da aka yi da kuma tsarin nan da aka shigo na 'yan dambe, wanda ɗan dambe in ya faɗa ɗan dambe a zo a dakatar da shi, ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Gaskiya ne.
A sakamakon duk wanda ya san dambe daga shekara 30 zuwa yanzu ya san faɗa ɗan dambe da ɗan dambe ne.
Gaskiya ne.
Kai supporter a matsayinka na supporter, an kaga ɗan dambe ɗan dambe yana faɗa, to in ba za ka yi musu sulhu ba sai ka ja bakin ka shiru. Saboda an jima za ka gansu tare.
Eh, gaskiya ne. Dole.
Ko ba gaskiya ba?
Dole, gaskiya ne.
Kuma ni a tunanina ba zai yiwu a ce babu hikima a cikin dakatar da ɗan dambe dan sai faɗa ɗan dambe ɗan uwansa. A matsayin kai na supporter.
Na'am, gaskiya.
Magana Allah. Saboda ka kai ne a cikin harkar kasuwancinka a ce yau wane kawai an dakatar da kai ko kuma an baka suspension ka daina zuwa kasuwa. Dole ba ka ji daɗi ba.
Gaskiya ne.
Ba su da sana'a da ta wuce damben nan. Damben nan da suke ci, suke sha, suke yin sutura, suke taimaka 'yan uwansu. To yau ka zo ka ce ka dakatar da mutum daga dambe, me za ka bashi?
Babu.
Akwai abin da ka tanadar mai za ka bashi?
Gaskiya.
Irin wannan matsalolin tun farko muka yi ta kiraye-kiraye cewa ya kamata shugabanni su tsaya su yi duba da idon basira. Tunda an ce gamammiyar ƙungiya.
Gaskiya ne.
Kudu Jamus da Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
To ni yanzu ina da ƙalubale da zan jefa wa wannan ƙungiya.
Kamar wane irin ƙalubale kenan?
Alhamdulillah rabbil alamin. Ka sani na sani.
Na'am.
Ebola ba irin yaƙin damben da bai yi ba a Najeriya.
Eh, gaskiya ne.
Ya zo ya samu lalura. Shin ka taɓa ji an ce wannan ƙungiya ta taimaka wa Ebola ₦100,000?
Gaskiya.
Sannan akwai abu na biyu, ga irin shagon ɗan tagaye, ba wanda bai san shagon ɗan tagaye harkar dambe ba.
Eh, gaskiya.
Ya samu lalura, in ka gan shi a Abuja yana tsince tsince sai ka mai kuka ka ce wannan shagon ɗan tagaye ne.
Ni shaida ne. Ni shaida.
To akwai abin da ƙungiya ta masa, ƙungiya gaban mai ƙungiya ta ɗauka ta masa.
Gaskiya.
Abu na biyu kenan. A wata Mamman lokacin da ya ciwo, shekarar sano baya dambe.
Gaskiya ne.
Akwai abin da ƙungiya gamammiyar ƙungiya ta ɗauka a jimilance ta ce ga Autawa, ka je ka samu lafiya, ka kula da lafiyarka.
Gaskiya ne.
Magangaro ƙasa ƙasa irin su Ramadan. Baka in ba ka sani ba, ni na sani. A mun zo ma ta kiraye kiranye akan ya kamata masu ruwa da tsaki da shugabanni su zo su duba yaron nan. Yaron nan yayi yaki a shekarunsa, bai kamata a ce tun yanzu a ce bai da baya damba ba.
Baya damba ba. Gaskiya ne.
Dudu shekarar bana ba su wuce 25 ba.
Ƙwarai.
To a ce kuma ya samu lalura, ya kamata a bashi kulawa.
Ƙwarai kuwa.
In ban manta ba, irin su Musa Jike, su Alimma, su ne suka dinga ɗaura yara a TikTok, aka zo aka haɗa mai wajen kusan 400,000 ba kaɗan. A TikTok kawai, a nan gida aka zo aka bashi kuɗin. Na kalli bidiyon da ya fito ya godiya masoyansa godiya. Amma ka gaya mun kuncin ƙungiya kamar mai ƙungiya ta ɗauki kuɗi ta amfana masa, ta ce zai nemi lafiyarsa. To kuma ka zo kana cewa kai ne gaban mai ƙungiya ta supporter wanda kake rajin kare haƙƙi, kare mutuncin ɗan dambe. To dai ɗan dambe ya samu lalura, inda zaka je ka taimake shi baka taimake shi ba. Sai kwatsam kawai dan ya samu saɓani da abokin neman sa kace ka dakatar da shi. Ga yamma akwai adalci a cikin wannan sabgar?
To gaskiya babu.
Dima da abin da za mu yi, tsoron Allah a ciki. Kar mu zo mu sa san rai.
Bahaushe ya ce in za ka karɓi wuyan rigar mutum.
To yanzu baka duba ba, wai kwanan kwanan nan fa wancan hukuncin da aka ce an yanke a Ali, wai hukuncin kotun Allah ya isa.
ta zama Me hukuncin kotun Allah ya
To kawai an riga an yanke mai, ko ya yadda ko bai yadda ba, an riga an yanke mai wannan hukunci. In ka an ce maka ai kotun Allah ya isa, kawai sai da kai Allah ya isa, ko ka yadda ko baka yadda ba.
Allah ya isa, ko ka yadda ko baka Allah ya saka haƙura kawai.
Bayan kuma ba a yi bincike an tabbatar cewa shin Ali Kanin Bello yana da gaskiya a wannan faɗan da suka yi a Lagos ko ba shi da gaskiya ba. Shin me ya jawo wannan faɗan? Shin ya aka yi wannan faɗan? Duk ba a yi wannan binciken ba.
Eh, gaskiya.
Ka zo ka ce ka dakatar da mutum, kuma sai ya ba abokin dan mashi ₦100,000. To me zai ji? Da dakatar da tashi zai ji ko kuma 1,000 da zai ba da?
Gaskiya ne.
To irin wannan yanzu misali, ka sani na sani, akwai kaddara ta zo ta bahagon 'yan sanda kwana-kwanan nan.
Ƙwarai.
Shin ka ji labari ko da ta ƙarƙashin ƙasa ne cewa ƙungiya ƙamammiyar ƙungiya ta je ta bibi kes ɗin bahagon 'yan sanda, ta ji ma menene gaskiyar lamari?
Gaskiya ne. To
To ya kamata a ce mutane su ga su waye su hankalta. Wannan ba yanzu ana rayuwa ce rayuwar yanci, ba wai rayuwar bayi ba ko rayuwar wani cewa bari in zo in bautar da kai. A'a, duk wanda ka gan shi a rayuwa da hankalinsa da ilimin shi da tunanin shi, a'a, da wayan shi ka gan shi yana kallo wata ilma, kai da kake tunanin kake ta kuri cewa kai waye, kai menene, kai menene, wata ilma ka fi shi wahala a wannan harkar damban ba.
Kai waye, kai
Wani ɓoye kansa yake yi, wani kuma so yake ya bayyana kansa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Yanzu misali, ai mu ma da iyayen gida kala kala a gurin maɗan, a kudawan da Jamus ɗin. Akwai wanda tun da na san shi bai taɓa fitowa bidiyo ya magana ba. Kuma in dai kana neman wanda ya ba da gudunmawa a harkar damban da ya ɗaya daga ciki.
Gaskiya ne.
Wanda baya son ma a san shi, wanda ta hannuna ma ta turo da kuɗi ina ba 'yan dambe, ba san adadin su ba.
Gaskiya ne.
Amma ka taɓa ya fito ya yi magana a media? Saboda haka irin wannan abun da yake so mutane su gane cewa mu wannan foundation ɗin namu da kake gani ya zo da ci gaban da baka, ya zo da abubuwa na sauyi. Yanzu misali, na gaya maka za mu zo mu yi taro a bayan sallah, 2 ga sallah.
2 ga sallah na.
To akwai abubuwa da muka shirya, kuɗi ne muke ajiyewa, kuɗi masu kyau wanda za mu zo mu tallafa wa 'yan dambe, mu tallafa wa makiɗa, mu tallafa wa mai gidan dambe, kuma mu tallafa wa supporter 'yan kallo.
Gaskiya ne, har ma da supporter 'yan kallo.
Har da Supporter, ni ba supporter ba ne? Aka taimaka mu an tallafa supporter ba?
Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Yanzu supporter mu nawa ne wanda za mu zo mu tare? Wasu ma ba a cikin taron suke ba, ko kuma wasu ma ba a cikin foundation ɗin namu suke ba, kawai sun tantance a ba su award, a kyautata musu, a ɗauki wani abu a ba su su je su ƙara jari, za a ɗauka a ba su.
Gaskiya ne.
To kuma kai ka zo kana magana cewa wai foundation ɗin Sarki Dan Isa, ka zo kana magana wacce kai baka san ma me foundation ba. Wanda a harkar supporter ɗin ma, ni wanda ya fito yana magana nan, wanda suka hira Aliyu Muhammad, ina tunanin ya kwana 2 ne ko uku.
Na eh.
Wallahi ban san shi ba.
Kuma amma ya zo yana yanke hukunci akan abin da bai
Sai ka tara mutum a harkar supporter ta dandali ta Najeriya sama da mutum 1000 bai san shi ba. Wanda in ka ce ka ce wani taro ka taba zuwa wanda ka halarta na supporter, ba sai gaya maka taron ba. Shin wani ɗan dambe ka taɓa raina ya zama wani? Ba zai gaya maka ba. Shin wani ɗan dambe ka taɓa yi wahala a harkar dambe ka san matsalarsa? Ba zai gaya maka ba. Shin wani mai gidan dambe ne zai alfahari da kai ka kawo harkar ci gaba, ka ba gudunmawa, karuwa a harkar cikin sana'arsa?
Kawo mai ƙaruwa a cikin gidansa.
Ba zai gaya maka ba. To kuma ya fito yana challenge ɗin mutumin da duk duniya ta san shi.
Gaskiya.
Wannan abin shi sa nake gaya maka mutum ne.
Abin ya zama kamar akwai wani ɓangaranci kenan.
A akwai side mana.
Gaskiya ne.
Kai sai ma kai tsaye za mu iya cewa turo shi akai.
Eh to.
Turo sa aka yi ko?
Turo shi aka yi.
Gaskiya.
Ji malam, to ai in ba turo shi aka yi ba, ai bai yiwuwa kai da baka san wahalar damba ba, baka san wahalar dan damba, baka san wahalar ƙungiya ba. Ka zo kuma kana magana akan wanda ya san wahalar damba, ya san wahalar dan damba, ya san wahalar ƙungiya.
Gaskiya, eh, gaskiya wannan kaman kai katsalandan a ciki.
Kai katsalandan. Ai idan ana aka ce inda ba ka san ake damar ba, ai wanda sun ya cika ya isa, wanda sun cewa zai fito ya magana, magana shi ta amsa duk duniya ta san cewa wani eh, ko da ya fito ya magana ya isa ya magana.
Gaskiya ne.
Shi ya kamata a ce mun gani a wannan field ya zo yana magana akan cewa abin da Sarki Dan Isa ya faɗa ko kuma akan dakatarwar da ake yi ba daidai ba ne, sai ya fito ya magana.
A cikin wannan system ne na magana. Gaskiya.
Ai kowa ya san mu, mun san kowa.
Gaskiya ne hakika.
Ba alfahari nake maka ba, ba wanda ba mu sani ba a harkar nan.
Eh, gaskiya. Ai daman-
Daga shekara 10 zuwa yanzu, ko magana shekara 15 a zuwa yanzu, in dai kana wannan harkar, kana wannan harkar wahala, ka san mu, mun san ka.
Gaskiya ne. To Malam Ali Umar, akwai yanzu akan wannan foundation naku da kuka kafa, domin na ga kaman foundation ɗin nan naku da gaske kuke yi. Akwai wani hoɓɓasa da kuke na wai wajen renon 'yan dambe da za ku iya cirewa yau, ko da za a ce yau wannan ɓangare ya fito da 'yan damben da foundation ya rene su? Kuna da wani hoɓɓasa akan haka ne da za ku reni wasu mutane ko kuwa a'a?
Insha Allah Rabbi, mu kuma muke da wannan hoɓɓasan. Ka san ita harkar dambe, kamar yadda na gaya maka, zamani take tafiya da shi.
Na'am, eh, gaskiya.
Da ne za ka riƙe gwani, gwani ya maka shekara 7, 8, 10 yana lokaci. Amma yanzu ka riƙe gwani ya daɗe wa duniya, ya lasting ya maka shekara 5. Sakamakon zamani da muke ciki. Ina ce zamani, ka gane abin da nake To saboda haka dole ya kamata ka kullum kana harkar dambe, kullum kana ƙara samun exposure da experience.
Gaskiya ne. Na fahimta. Na
Shin cewa me za ka yi yau na yi shi gobe zai zama cewa ya zama bamban da na wanda na yi shi yau.
Wanda ka yi shi, gaskiya ne.
Eh, akwai yara da masu tasowa wannan idan mu yana ganin musu, ina gane mana irin su Kafi Dan Bici, dan irin Kafi Dan Bici dambe da sa'annansa haka da suke tasowa, wanda yanzu ya kamata a ce da mu da ƙungiya sun mun mai da hankali akan irin wannan yaran, tunda an ce yara manyan gobe.
Yara manyan gobe, gaskiya ne.
Tunda yau aka ce layin yanzu kana gani nan nake gaya maka, yau Ramadan ya samu rashin lafiya. To irin su Ramadan yanzu akan a Najeriya ba su da yawa.
Gaskiya ne.
To yau aka ce aka waye gari irin wa'annan sun tafi, to za ka kira kai sai za ka yi alfahari da su.
Gaskiya ne. Da kai maganan cewa kamar irin su Kafi Dan Bici dambe, to kaga su Kafi Dan Bici dambe yara ne kananu wanda misali mutane za su iya cewa yanzu kamata ya a ce ma yaran nan suna makaranta. Akwai wani tanaji da kuka yi ma ƙananun yara wanda za ku iya sa su akan hanyar ilimi ne kafin suna sana'arsu kuma suna neman ilimi, ko kuwa akwai wani abu?
Ka san ji maina ta ka gani harkar rayuwa, kowa da yanda Allah ya kaddara zai ci abinci.
Na'am, gaskiya ne.
Wani ma'aikacin gwamnati ne, wani private sector yake aiki, wani ɗan kasuwa ne, wani lebura ne, haka dai ga mutane kowanne iri iri.
Gaskiya ne.
So idan akwai wani bayani da kai wanda zai wahala ka ce tare yanzu misali ka faɗan mace dan ba a Kano yake. Iyayen shi ina tunanin a Rijiyar Lemo ne ko Kurna. To amma yawancin damban shi za ka ga ya fiye yin damba ne tsakanin Katsina, Abuja, Lagos.
Lagos.
To yau sai na kira Dan Mace na ce, "Dan Mace, zo ka zauna a Kano kai dambe, kai dambe kuma za a saka a makaranta, kana zuwa makaranta." Ka san dan damba da yawo. Ba fa lalle bane Dan Mace ce ni na yarda na amince zan zauna tsawon shekara 2 ko 3 ina karatu kuma ina damba ba.
Da yawo, gaskiya ne. Kafi Dan Bici, na'am, eh.
Ka faɗan mace dambe. Ka gane ko? To irin wannan abin zai ba foundation wahala. To amma akwai wani abu da muke ƙirƙiro wanda zaka ce za mu yi shi a kowane state. Za mu nemi yaƙi da jahilci lesson.
Na'am, na
Wani ɗan dambe duk inda yake, kafin ya je gidan dambe kuma bayan ya tashi da gidan dambe, zai je ya yi lesson ɗin nan domin ya samu ya iya rubutu, ya iya karatu. Wanda a hankali a hankali in karatun ya shiga ranka, za ka ce kai, bari in koma gida ina dambe ina kuma zuwa makaranta.
Zuwa makaranta, gaskiya ne.
To irin wannan program ɗin muke so mu gabatar a wannan taron namu, wannan wanda za mu yi shi bayan sallah sati 2, wanda za mu ce to yau ga ɗan dambe, ina Katsina ina dambe, kuma ina Sokoto ina dambe, to amma ina zuwa lesson, ina zuwa yaƙi da jahilci dan samu ilimin zama na duniya da ilimin da zan bauta Ubangiji.
Bayan sallah. Gaskiya ne.
To wannan shine abin da muke ƙoƙarin za mu tabbatar da shi in Allah ya yarda bayan sallah sati 2.
To masha Allah, alhamdulillah. Masoya da 'yan dambe da supporters da kowa da kowa da kuke gani a wannan al'amari da kuke gani, ya kamata a tsaya a yi karatun ta natsu. Duk wanda ya zo da ci gaba to a karɓa.
Gaskiya ne.
Duk wanda baya son ka da ci gaba, ka yi baya da shi. Ni wannan baki ne na ari, baki ne na ci albasa. Ni a matsayina ni ba dan damba bane, dan jarida ne, amma idan damba nake yi to zan bi inda ake ƙaunata ne kawai.
Directly.
Haƙo.
Saboda haka mutane, iyayen gidanmu, Sarki Ɗan Isa mai gida, muna maka fatan alkhairi, muna godiya, muna godiya sosai. Gani ga Aliyu Umar, muna kowa fatan alkhairi.
Jama'a, wannan hirar da na yi part one ce.
Part one ne, gaskiya ne. Hakika.
Dan akwai part two. Akwai da zamu yi da kai, Allah ya yarda, sallah ɗaya ga sallah ko biyu ga wanda za mu ƙara fito da abun kuma shirye-shiryen da muka ƙara yi za mu sake fito da shi, masoya da 'yan kallo da supporter da duk ina da faɗin duniya.
Gaskiya ne. Ɗaya ga sallah ko biyu ga sallah. Masha Allah. Masha Allah. Kowa da kowa
Yanzu na gaya maka, a membobin mu akwai wanda ba sa Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma duk a program ɗin da ake yi suna bibiya, duk abin da za a yi, tattaunawa da ake da su ake yi, kuma suna kawo, suna tofa albarkacin bakin su wanda suna ƙara ba mu ƙarfin gwiwa akan abin nan.
Tofa albarkacin bakin su, Na'am, gaskiya ne.
Insha Allah rabbi akwai abubuwa wanda za mu fito mu sake yin bayani akan su a nan da 1 ga sallah ko 2 ga sallah kafin mu zo gurin taro. Insha Allah.
Insha Allah. To, fatan alkhairi.
Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi, sannan ina yi kowa da kowa fatan sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah ya karɓi ibadun mu.
Masha Allah. Aliyu Umar naku, Di Malam Aliyu TV, godiya muke.
To, mu ma godiya nake, Di Malam.
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000, amma yamma da goman ka a ƙara ma 10, amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulcer wani tima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne ya kaga tsada.